أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani a kan abin da muke yi, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma kowace rana. Wanda suke buƙatar wani abu ko magani da muka haɗa, za su tuntube mu a inda muka ce a tuntube mu. Allah shi datar da mu. Za mu iya cewa mun shigo cikin wani irin ƙarni ko cikin wani irin yanayi na ƙarshen duniya. Wanda ita wannan ƙarshe da ta zo na duniya ba jiran ka za ta yi ba, ba jiran ki za ta yi ba, ba jiran ku za ta yi ba. Tunda dai har ka aka halicce ka kuma kana ban ƙasa kuma kana numfashi, an riga an gama da kai. Tunda dai har kana raye, kai da kake kallo na, ke da kike kallo na, ku da kuke kallo na, an gama da mu. Tunda har muna numfashi, sai wannan numfashin ya ɗauke. Akwai ran da zai zo ba za mu yi numfashin ba kuma. To wannan babban ƙalubale ne gare ka, gare ki, gare ni. Ya zama to ka san kai matafiyi ne, kana kan hanya ne, kuma dole za ka sauka inda za ka je. So idan ka taho kan hanya, idan ka yi guzuri mai kyau, wannan guzurin zai ishe ka har ka sauka inda za ka. Idan kika yi guzuri mai kyau, zai ishe ki har inda za ki. In biki yi guzuri mai kyau ba, to wannan kuma kin ga akan hanya za ki tagayyara. Shine misalin zaman duniya da lahira. Ya ‘yan uwa, mu kiyayi kanmu, mu yi abin da muke ganin za mu iya yi domin tsira a wannan duniya. Kar ya zamanto son mijinki ya ja miki musifa domin ki burge mijinki, ki je ki fada halaka, ki fada cikin baƙin ciki wanda ba za ki fita da shi ba daga duniya har lahira. Ki je ki sai da imaninki wajen boka ko wajen ɗan tsubbu ko wajen matsafa akan mijinki, wanda mijin da kike wannan dan akan shi ba damuwa da lamarin ki yayi ba. Kin riga kin kwana biyu, kin shekara 50, kin shekara 55. Yan mata yan shila yake bi shi, yan shekara 17, shekara 20 su yake bi, ke ba ta ke yake ba. To kar ya zama dan ki gyara shi, ke kuma ki je ki halaka. Yi ƙoƙari ki abin da za ki iya yi wanda idan ki yake ganin miki, ki ƙoƙari ki kauri. Wanda idan ki bai gani, ki roki Allah, ki nemi gafara ga mijinki, Allah ya shirye shi. Ke kuma ki roki Allah subhanahu wataala ya baki sabati, wato ya baki nutsuwar zuciya a kazaman da kike, Allah shi zai baki lada. Ina fata an fahimce ni. Sannan mu kuma maza sai mu tattala bayanai, mu tattala littattafai da za mu je gaban Allah mu buɗe su mu karanta akan abubuwan da muke ma mata. Ba wai an ce ba sa laifi ba, janiban guda biyu ko ina ana taɓar gaza. Amma kai ne sikiyari, kai ne jagora, kai ne jagaba a cikin gidanka. Idan gidanka ya gyattu ya gyaru, kai ne. Idan gidanka ya lalace, ya tagayyare, ya fetse, kai ne. Domin sakacinka, sai ka san kuma za ka amsa tambaya a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa muke magana, ka tsaya a matsayinka na mai gida, ka tsaya a matsayinka na jajirtacce wanda yake zuwa yake samo abin da zai ciyar da iyalinsa na halaliya, wanda duk rashin daɗinsa kai ka fita ka nemo. Kar ku sake ku bar iyalanku da su za su je su nemo abin da za su ciyar da 'ya'yansu. Kar ku sake ku bar iyalanku su za su je su yi buga-buga su samo kuɗin makarantar 'ya'yansu. Kar ku bar iyalanku su za su fita su yi sana'a, su je su sana'anto abubuwan da za su yi, su zo su tsaya da kiwon lafiyar 'ya'yanku. Shi yasa muke ƙalubalantar mutumin da ya san iya gwargwadon albashin shi, iya gwargwadon jarin shi da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ya tsaya akan wannan matsayin da Allah ya bashi. Kar ya kuskure ya kauda, ya gaggawa, ya sauri ya tsallake matakin da Allah ya bashi domin kaiwa ga mataki na gaba. A'a, tsaya, Allah shi zai ɗauke ka daga matakin da kake ya canza maka matakai. Ba dabarar ka ba, ba ƙarfin ka ba. Albashin ka san nawa kake samu a wata, 50,000 ne. Kana da mata ɗaya da yara uku, kana gidan haya, ka ci gaba da jalabtawa. A'a, ba ka kuma ga wata ka ce za ka ƙaro aure ba. Na gida ba sa zuwa boko, ba sa ci sau uku a rana, ba su da kyakkyawan lafiyar jiki ta yadda za a biya musu buƙatar su, amma kuma ka je ka ɗauko wani, an magana ka ce ya Allah zai ciyar.
Eh, Allah shi yake ciyarwa, kuma shi ya tsara rayuwa yadda take, kuma shi ya tsara maka yadda ya kamata ka yi. Rigima kenan. Kowa ya tsaya a matsayin shi, kowa ya tsaya a matakin shi. Akwai matakin da zaka kai in ana mata 10 ka auro ba hana ka ake ba, haka ma ake so. Amma kar ka kuskura ka je ka jefa kanka abin da ba za ka iya ba. Wannan kenan. Ƙarshen duniyan ya zo da wani yanayi wanda wai yanzu maza ne suke tallan kansu. Maza, namiji zai sa hoton shi ko abin ga wace ce za ta yi wub da ni. Ma'anar shi ne wace ce mai kuɗi da za ta zo ta aure ni. Ka zama gwaloso, ka zama ragon maza. Ai duk dukiyar matarka dukiyar ta ce, dukiyarka ake so. Kai ne shi ne irin musabbabin abubuwan da ya jefa ma a ciki. Ta ce take ci da gidan, take biyan kuɗin makaranta, take kaza, take kaza. Ya za ta ga darajar ka? Ya za ta ga girman ka? Kana nan ne a hoto gunki kawai an jingine ka, ba wani umarni da zaka ba da abi. A duk lokacin da ta ga dama, in ƙarfe 2n dare, 11n dare za ta fita, za ta ce tana da uzuri, baka isa ka hana ta ba. Ba kai take auren ka ba, kai kake auren ta ba. To Allah ya shirya da mu. Wannan duk ƙarshen duniya ne. Saboda haka gaba ɗaya a gyara. Ni da nake magana in gyara, ku da kuke saurare na ku bi a gyara, domin ba wai a nan zaka ga gyaran ba. A sai da aka tsaga ƙasa aka saka aka shimfiɗar da kai tukuna za a gane ashe gyaran da ake cewa a yi a can ne za a gyara, ba a nan ba. To Allah ya sa kar mu da na sani da ni da ku gaba ɗaya. Mata, ku ji tsoron Allah, ku riƙe mazajenku, ku riƙe 'ya'yan kishiyoyinku da amana. Maza, ku riƙe mataye da amana. Ku nemo halal ku ciyar da su halaliya, kar ku ciyar da 'ya'yanku da matanku haramiya. Ba za su ga mutuncin kuma ba za su ji kanku ba. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya mana albarka, ya muku albarka duk inda kuke. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalamu.